Zan.
To dan Allah in ka tafi ka dawo da wuri saboda ka san ban saba da mutanen unguwar nan sosai.
Kar ki damu, zan dawo da wuri. Sai na dawo kenan. Amma kuma ya ki taka mu.
Dole ne ya in raka ka.
Na ma kuɗin cefane a kan ki.
Ina son ka siyo min. An ta ɗauke ni.
Ki da zan saya.
Bye bye. Kid ya zo ya siyo min kayan miya.
Ɗan kallon. An gama kallon ne?
Na gama yanzu ma so nake in zo in tafi gidanku Abba na.
Na ji ka.
Na?
Wai kina nufin tafiya zaki tun yanzu?
Wallahi so nake in je ma Abba na girki idan ya dawo bai samu bai duka.
Kamar ana koraki.
To ai kaji irin tsiya. Shi na rasa jarabar da ta sa za.
Ba ake. Lubna, je ki ciki in na zo na sallame ki kafin ki tafi. Sai wannan manya.
Kar ku ce za ka
Ke da Allah saurara ni ba na son. Yaya a gaban ta za ki iya kai ki cin mutunci za ki kona. Ai cin zarafi kenan cin fuska.
Haba Alhaji, ai abin ne da ciwo. Yanzu ya za a tun da uwar yarinyar nan ta mutu, yanzu mutumin ne ya kasa yin aure saboda Allah, yanzu shi kenan an ɗauki nauyi an ɗora yarinya da ya fi ƙarfinta. Duk abin da matarsa fa za ta yi mai yanzu shi za ta yi mai.
To ai duk dai abin da za ki ce abin lura da shi shine guda ɗaya. Mu dai uwarta muka haifa kuma uwarta ta mutu. Saboda haka wannan yarsa ce ruwansa ne. Amma duk tsiyarsa da bala'insa idan lokacin auren ta yi ba dole ya mata aure ba. To yanzu na ta kosa ta isa aure tuntun nake ta masa magana ran nan ma ne masa magana akan batun aurenta ya kamata a yi mata aure. Duk tsiya da lokacin ya a'a ko.
Allah ya kawo miji.
Salamu alaikum.
Mama alaikum salam. Sani ina wuni? Na gajiya.
Alhaji yana ciki?
Yana cikin ɗaki. Ya ce wai ka jira shi yana.
Okay. Me sunan naki ne?
Wani?
Eh.
Sunana Lubna.
Okay.
Alaikum.
Assalamu.
Dan Allah ina so ka bani kuɗi zan yi ankon ƙawata satin da zai kama.
To, ba ku biya gobe idan dawo kawai ki tuna mun sai ba. Lubuna. Um, kar ki manta fa ki tuna mun. Kin ji kin gane? Eh? Ki tuna mun sai ba ki. Ah, Lubuna. Ki tuna mun fa. Ki tuna mun fa. Yawwa.
Makasudin zuwan mu wajen nan dama abokina ne Nasir ya ganki yana so. Shi yasa na yi mai jagora domin ya gabatar da kansa. Malam Nasir ga Lubna.
No.
Eh to a gaskiya duk wanda ya ce yana son ka ya gama ma komai, sai dai ina tsoron abu ɗaya. Wato yaudara.
Abin da ya faɗa gaskiya ne. Mun zo domin dama mu shaida miki ne kamar yadda ya bayani. Kin gane? To magana yaudara kuma gaskiya mu al'amuran Nasir? Musa? Wato wulaƙancin ma da iskancin ya wuce ko ina kenan ya taho hannun ƙofar gidana? Eh? To bari in gaya muku. Duk inda kuke jin ana maganar wani iska, kai duk inda ake maganar wani ɗan iska da wani iskanci ko, to bari in gaya muku ni in kuka zo ka same nan ko, to kai a sha kwatiya a tashi. Wani ai wulaƙanci ne. Ke ki wata lauci. Ki tafi na ce zan ke. Kuna ji na? To daga yau da kuma rana irin ta yau kada in sake ganin kun tawo kafa kun zo nan ƙofar gidan da sunan wai kun zo wajen wannan yarinyar. Wannan ai wulaƙanci da kuma rashin mutunci.
Ni a zatona
Eh.
yar kamar ƙanwa take a wurin. Ko da gani za mu yi wani yana so ya mata wani abu na rashin kyautatawa, mu za su iya hana mu.
Haka.
Kuma ka zo da haka.
Amma ka san kuma Alhaji, tun da ka gama mun taku mun zo ƙofar gidanka, ka san mu masoya a halin
To bari in gaya muku. Bari in gaya muku. Daga yau da kuma na irin ta yau ko kada in sake ganin kafa ku a cikin a ƙofar gidan kun ta kun zo da wannan yarinyar. Wani ai wulaƙanci da rashin mutunci da kuma rashin tunani. Son sake ganin wani ɗan iska ya zo da sankonsa na iskanci ya zo ya kawo ka nan gurin za a zo a yi min rashin mutunci a cikin gidana. Ba na son wannan. Kuma wallahi tallahi akan wannan idan ban kai mutum ƙara ba Allah ya tsina ina gaya muku.
To Alhaji, me ya kana ba a halitta a ciki?
Allah sai ya sa ƴan sanda su kama mutum billahi. Mene wani ba halitta a ciki kai billahi kaga idan ban dake ka a nan ƙofar gidan ba Allah ya tsina.
A'a, sai an gama, sai an gama.
To fita fita wannan ai wulaƙanci.
A'a, ai kuma an gama.
Shi za ku zo ƙofar gida na ku zo ku nemi ku ci mutunci a cikin ƙofar gida kai ɗan iska da kai ka zo.
Ya ina ma magana ka wani banda a ciki sai ka ce wanda baka da hankali. Kaga kada ka cuci kanka daga baya ka zo ka shiga cikin kunci da masifa.
Ke, Binta kake dame ni kinji? Ya ke ma ki takura min, kike ma ki hana rayuwa ta sakewa. Eh, kawai saboda na ce zan yi aure?
An dame ka, an dame ka, an dame ka,
To bari in gaya miki wani abu ɗaya. Let me tell you something da kika kamata ki gane. Ni ko kina so ko ba ki so ke mace ki juya ni ba wallahi.
na juya ka.
Wallahi biki ki juya ni ba.
Haka ka ce,
Sa'an nan kuma ina so ki san cewa zakara a rafe baya tara. Kin ji?
haka ka ce,
Aure ne ko kina so ko ba ki so sai na yi aure. In kina so mu zauna lafiya da ki kwanta da hankali kin ba za ki ba ruwanki.
haka ka ce,
Aure ne sai na yi.
haka ka ce.
Haka nace.
To tun da aka ka faɗa sai na ɗanɗana maka zafin kishi a cikin gidan nan.
Nuna.
Lubna, ki daina yawan sa kanki a cikin wannan nazare-nazare da kuma yawan koke-koke da kike cizguna yau rayuwarki. Wahala ce kike ƙagawa kanki sabuwa. Kar ki manta yin hakan ba fa za ki taɓa samun wata mafita ba a cikin zuciyarki. In kuma akan maganar wannan aure ne ba fa makawa dole sai an yi shi. Domin mu ɗin nan mu ne waɗanda za mu zama wakilai mu shige gaba mu yi ruwa mu yi tsaki dole sai an yi misali. To yanzu ma idan ma ba a yi bikin ba shikenan sai dai a yi ta kallon ki an zuba miki ido a cikin gida kina nan lokacin
Ke munafiki, munafiki, kai. Ina zuwa. Kai, shi mu fita, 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 fita. Ka ga munafiki. Lubna, kin ga, tsaya, tsaya, Lubna, Lubna, Lubna. Ka ga iska? Wai baban gidan nan ma me yake nufi tukuna? Baban gida, baban gida, kana ina?
Kin ji abin da wai a ce yarinyar nan ta riga an aurar da an yi a aurar da ita ya nuna wai shi ba za a aurar da ita yanzu ba. Daga ne magana ma ya bi ni da duka yana ta tattaka ni sai ka ce wani abin nan.
Taɓi jan, amma ƙarshen mutumin nan ya zo. Wallahi sai na ji na keketa shi, sai na ci mai mutunci.
Haba, Allah saurara, haba Hajiya. Lamari irin wannan ba ya kamata ki dinga bin sa a hankali. Ni zan ji, zan kuma same shi. Ke in ki je me zaki?
Haba Alhaji, me akuya ma ibi dare bare mai kura. Shi ɗin banza tsoronsa ake yi, ba sai na wulaƙanta shi na kyakketa shi ba, ya isa ya ja da ni.
Ba komai. Ƙara dai haƙuri ki rabu da shi, ni na je in same shi. Ba komai, kar ka damu Salisu. Za mu san yadda za a yi Allah. Lamarinsa sai haƙuri.
Ya baka uba kaikaitacce.
Nasir, ka san yau ne alƙawarin mu fa na zuwa karɓo wannan album ɗin. Ko?
Ka ne, ka san nawa ban ke tunani? In muka karɓo enlargement daga nan sai mu wuce gidan su Lubna mu kai mata nata ko?
Ka gani? In muka je kaga komai daidai ke.
Yanzu a nan ma sai kin nuna halin da kike ciki. Halin rashin kunya da ke a gaban abokina ma za ki yi?
Ai na riga na faɗa maka. Tunda ka furta wannan zancen daga bakinka ko ina duk inda kake ba zan taɓa raga maka ba.
Ke za ki fama ki.
Haba Binta.
Me yasa kishi, zafin kishi zai sa ki zo ki keta abin da baya cikin ƙa'ida aure?
Da Allah rufe mana baki. Kaska raɓi mai jini. Ta zama mu duk inda zaki yake kana gurin. In aka dai kai auren mana. Gashi nan ka zauna yawon gantali sai dai ka dinga ɓata yaran mutane lungu lungu zuro kwaliti duk kana.
Amma ke! Ina so ki san cewa komai girman dutse ƙaramin goro ya fi shi. Sa'an nan cakwaikwaiwar kanari ba ta hana mafarauci farauta. Sandan maharbi kuwa ba ta razana zaki wallahi sai dai ta ƙara mai azama. Kan kira da mutane ma.
To ka sani kofatan mai gilago baya jin sa.
Kuma ina so ki san wani abu. Mallakan mamallaki takan iya zama mallakan wanda bai mallaka ba. Aure ne ko tana so ko ba ta so sai na yi.
Nasiba.
Ai ƙarin aure ma ya cancanta a gare ka. Shi ka gane.
Ina bayan ka wallahi.
San cewa rashin kunya? Wace ce ba ma haɗe ta ba. Masu ba da problem ma mun haɗu su. Balle ke to ni.
Abin da ya kama. Wato yarinyar nan tunda ta kai keta. To bai kamata ta Allah ya sa ta samu miji. To fa duk ƙaryar kiri ta mace tun ƙahon mai ya mace namiji ne. Saboda haka tunda har Allah ya sa ta samu, me zai hana a haɗa su a tura ya turo mutanen da iyayensa a zo a ƙulla magana nan? Saboda Allah a dinga tutture magana ana abin nan, ai bai kamace ka ba. Haba.
Abin da ya sa ni kaga duk irin wannan yana faruwa. Saboda me yan iska su riƙa zuwa suna takura mu a ƙofar gida. Wannan yaron fa da yake ta zuwa iya neman dami yarinyar nan fa. Ita ba fa sa shi bace. Ta fi ƙarfinsa, ta fi ƙarfin ta aure shi ba. Yaron nan fa tare muke da shi a gurin aiki. Ni a ofis ba ƙarƙashi na yake. Ba shi da komai, matsiyaci ne, bai da komai, bai gaji wani arzikin arziki ba. A ƙarƙashi na fa yake. To kuma amma dan me zai riƙa damun yarinya a nan?
Da Allah tsaya. Ai yarinyar lokacin da ka same ta, na ji ƴarka ce, kana da iko a kanta. Sanda ka same ta ai ba ƙasa kada ka ta fito ba, ko ka sa kara ka zunguro ta a jikin bishiya, ko ka kai fito ta biyo ka. Duk waɗannan abubuwan fa babu wanda kai. Wata ka nema ka aura sannan ta haife ta. To sanda aka baka uwar yarinyar waye kai? Wa ka sani? Me ka mallaka? Wani mataki ka taka? Duka fa ba ko ɗaya aka kalle ka aka baka. Sannan yanzu kake nuna mutane magana kai wani ne, ba za ka kalli abin da kai ba.
A to ni na fahimci kuma wannan magana taka kuma akwai wani abu a ciki. Gaskiyar fi sabilillahi. In ba haka ba sanda na wata in ni ba wani ba ne yanzu ai ni wani ne. Ni wani ne kuma dole ne in nema wa yarinyar nan matsayi. Tunda ni Allah ya ban matsayin dole ita ma kuma in samu mata matsayi. Eh? Kuma ita uwata ta nan da nake zo ina ta wahala da uwata ta ni ba ya taimaka min waye min wani abu. Kuma shi kenan yanzu ni ba zan tsaya in saba yarinya ya iska zo su riƙa damun yarinya kaga kare fa da kuɗin sa fa sai fa isha rubutu. Saboda me?
Gaskiya ne.
Saboda haka ni ne zan zaɓa yarinyar nan wanda ya kamata kawai ni ta aura.
Tunda abu ya zama haka wani, dan yanzu wani ne kai, ko in ce ciki mai manta kyautar jiya da kake cewa kai wahala da uwar yarinya. Ai da kai da yarinyar da inda za ku zauna riƙe ku aka yi. Ko ka manta? To ba wannan ce ta kani ba. Ya mun ji taka ce, ka dai je ka bi yadda kake so.
Amma ka kiyaye tushiya mafarin dawa, kuma tun kan a haifi uwar mai sai da kwalli ido yake gani tangaran.
Eh, amma kuma ai kullun yakan mutu, kuma idan yakan mutu ai kullun da shi ko? Ha kullun yan iska su zo su dami yarinya a cikin gida a ba matsa mutane, kuma kai ka zo ka riƙa mutane surutu kana cewa wai wai kaza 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 kaza. Mu za ka zo ka nan gidan karin magana ne?
Ba ina ta neman ka ba sai dan in baka haƙuri akan irin abin da mahaifina yake yi. Kuma bayan haka da Allah duk abin da zai ma a kaina ka daure ka yi haƙuri tunda ni na amsa soyayyarka ina son ka.
Kin gane? Kada wannan ya ruɗe ki. Domin inda irin wannan ne ba wannan karan ba ne. Kuma me dai mahaifinki zai mun? Soyayya ki ta shafe komai, zan iya jurewa.
Shi kenan, na gode Nasir.
Ha? Wai kai? Me ka nan? Nasir, da kai nake, me kawo ka nan?
Gurin ta
Saboda me? Wai kai ba kai ba ne kwanaki a nan ƙofar gidan nan na zo na ce ka kasa jikin katako ƙofar gidan nan?
Ni ne.
Ha?
Alhaji, ni fa son ta nake kuma da aure.
Da aure? To ce baka aka yi miji ta rasa? A'a, muƙaddara mata ma rasa mijin ne misali. To me za su yi da kai? Ke kai nake tambaya tukunna, ko rasa mijin aure sai ma tukunna, wai shin ma tukunna, wai me za su yi da kai?
Kenan dai zuciya ta gani tana
To ni kuma zuciyata ta ganka ta hana. Ko baka ji ba? Ni kuma zuciyata ta ganka ta hana. Wani aikin banza ne.
Halima, ina mai gidanki?
Kai, wani irin rashin tarbiyya ne wannan? Ko gidanku ba ku da tarbiyya? Ya za ka shigo mana gida babu sallama? Ka ce wani Halima ina mai gidan ke? Yarinya ka ce ni?
Wannan bata shafe ni ba. Ku ta shafa. Saboda kuna zuwa kuna tayarwa da ɗan uwana hankali akan yarinya. Naga wannan yarinya fa ba ku kuka haife ta ba, wanda ya haifi ya shi yake da iko da ita, ba wanda ya same ta kawai ya tsince ta akan hanya ba. Saboda haka ba zan taɓa saurara muku ba akan wannan.
To sauraron gaya maka. Wannan shi masifa da bala'i da ɗan uwanka ya saka uwar wannan yarinya a ciki. Wallahi ba ku isa ku juyar da wannan akan 'ya'yanta ba. Ƙarya kuke, ba ku isa ba. In dai muna raye.
Ban san haka kike ba, ashe haka kike?
Kaɗan kenan ka sani daga cikin halayya Halima. Ni duhu ce, faɗa da ni asaran mashi, ni gatari ce mai wuta rataya na azaba. Na gaya maka dole ne Lubna sai ta yi aure, na gaya muku. Wannan ruwan ku ne ku ji. Ku tauka in ba ku da mafaɗa a danginku, mu muna da mafaɗa. Lubna tana da mafaɗa a danginta. Sha sha sha.
Ki tabbatar da cewa atishawa ƙuda ba ta fasa tulu.
Abba. Abba. Lafiya na ganka a falo da wannan tsakar daren.
Na kasa yin bacci ne. Ina za ki?
Zan je falon ɗan, zan je ban ɗaki ne a ƙasa.
Ki shiga nan mana, ki shiga cikin ɗakin. Ki shiga.
Ke yanzu a irin taki tarbiyyar haka ya dace?
Me kenan?
Wannan shiriritar da kika yi mana.
Kaga, kai sanda ka ce za ka ƙaro mata, ni ban hana ka ba, amma ni na san ko wace ce ita, duk wanda za ka kawo cikin gidan nan. Ƙarya take ta ce ta fi ni tarbiyya, kuma ni na san ni kaina ni ɗiyar arziki ce. Saboda haka ni na san ba za ka taɓa samun ɗiyar arziki mai tarbiyya mai mutunci kamar ni ba. Don haka duk ka je ka yi.
Kin faɗi son zuci. Ji ya zama dole, amma yadda sai na ga dama. Abin da nake so ki sani, in dai akan maganar tarbiyya ne ke kan kin san cewa Lubna ba ta da
Ashe a sha ruwa dai. A dai sha ruwa in za a iya sha.
Ni da na ga dama ma sai in sha wanda wannan tsada. Ba dai wannan ba.
Sai ka dawo. A da lafiya.
Wannan da ake sayarwa ₦60 ko abin sai dai sai wanda ake sayarwa 200. In sha.
Zan zuba.
Ko ba a so sai na yi.
A yi dai mu gani. A yi mu gani.
Aure ne kamar nan ya gama.
Sarki wallahi ka kyauta mu. Sarki wallahi ka kyauta mu. Ni ma nake ta son in kira ka a waya.
Sai ga ma ta dawo.
Lafiya ne? Lubna, me ya faru?
Abba, rayuwa ta zama bala'i da masifa. Abba, ina mai fargabar yadda mutuncin mu zai zube a idon mutane.
Lubna, a Lubna, kwantar da hankalinki. Ai duk abin da kike tunani in Allah ya ba zai kai ga faruwa ba. Ba magana wani tonon asiri har sai na kai ga miki aure. Kwantar da hankalinki.
Abba, ina kin gama ya gama ina son gama ya ɓata
Eh eh.
ɓata.
To shikenan, na ji, na ji, na ji. Abin da za a yi Lubna, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, zan san yadda za a yi, zan san yadda za a yi a zubda wannan cikin. Ba wani abun Allah ya yarda.
Abba, ban san me Allah ya turo shi duniya ba, bala'in sai mun yawa. Ban san me zan ce wa Ubangiji na ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a.
Allah wa ni'mal wakil.
Amra nasi. To kin ga irin abin da ke faɗa kiran. Na gaya mutumin nan kai ya kamata idan yaro ya kai manzalin girma a kau da shi. Yarinyar nan ta isa aure a kau da ita. Na faɗa na sake faɗa da kaina na taka na je ɗaya masa magana kai mata aure. Sai ke ai za a yi, ai za a yi, ai za a yi. Ashe to ga irin ta'asar da yake yi. Kuma ya ɗauko wani bala'i da lalata ya ɗora wa kansa. Menene lalata?
A ce kamar wannan kana zaune baka da mace. Bayan ba wai taɓa yi ne baka yi ba, ka yi ka ɗanɗana ka ji, kuma kana zaune baka da mace. Kullum kai kenan kamar hu ma'ahu. Ai dole wannan abu ya faru. Jiki da jini? Haba. To yanzu ya ce miki?
Sai a ce min wai zai kai ni a zubar da ciki.
Shi ɗin banza, shi ɗin wofi, wallahi bai isa ba. Kuma wannan ta'asar da imiki wallahi sai ya gwammace kiɗa da karatu.
To ke ga baki san ubanki ba ne, ya ake kika je?
Ba sai da na ce a'a, ya ce in ban yadda ba sai ya harbe na, bindiga ya nuna min.
Barka zuwa. Kare ma. Lafiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Shehu da mara.
Eh, zan
Na zo ne kan abin da ya faru.
Me ya faru kuma?
To aika-aika da ka tabbatas da kuma sariya ko kuwa ganganci. To farko dai kai a kankin kanka kai wa kanka bakin fenti. Sannan abu na biyu kuma yarinya ka lalata mata ƙuruciyarta, kuma ka cutar da ita, kai mata fentin da ba zai taɓa gogewa ba, ka saya mata riga da zani da fatala na goli a rayuwa.
Mala wallahi, mala wallahi. Dan Allah da ka samu. Wai ku saboda kaga irin ta ko? Kaga irin ta ko? Ku har abada wato ba za ku iya ganin abu ku sa ido ba kurun ko da kanku sai ku zo ku zo bakin ku a ciki. Ka gani ko? Kaga irin ta ko? Wai da wai mala wallahi kai mahaukaci ne? A to mahaukaci mana. Allah na tuba, saboda me zaka zo ka tako ka zo har cikin gida ka zo ka riga min irin wannan. Mala Abdullahi, yan nan fatawa ce. Ƴata ce. Ko kafar sa ne yanka ta fa duk garin nan ba fa abin da ba za a yi ba. Bari ga ba gaskiya. Saboda haka ne abin da ke so da kai, idan ba za ka riƙa kauda kanka ba, kana so ka sai fa sa kokara. Sai in sa kokara in so duk ayi abin da za a yi. Ya rage naka.
Ni in haifi yar ta haifi yar, sannan kuma a ce ba da ruwa a fenti. Ai kaɗan wallahi.
Allah na tuba, in har ke baki tausaya min ba, to a garin nan waye zai tausaya min saboda girman Allah? Ni yanzu abin da nake gani. Domin gashi ɗaurin auren ki ya kusa da ke da Nasir.
Abba, a zubar da ciki. Ai kuma ɓarnar ta yi yawa kenan. Ai idan aka yi haka kuskuren kuma ya yi yawa. Duniya ba daɗi, lahira ba daɗi. Ai kuskuren ya yi girma da yawa. Kwaɓar ta kwaɓu. Idan aka yi haka, ai kisan rai kenan. Haba, ai tunani akan wannan magana.
A gaskiya Abba, wai ba wai na ƙi a zubar da cikin ba. Ina tsoro in rasa raina, abin da nake zubarwa ma in rasa ransa. Ina tsoron gamuwa ta da Ubangiji Abba.
In dole. Ai kuskure ne ake samu. In kika ga an kai ga rasa rai, ai kuskure aka samu. Baban gida, ku duba maganar nan fa.
Alhaji, ai ba za ta shiga ba.
Kuskure ne ake samu, in ba kuskure aka samu ba menene zai faru? Ba abin da zai faru.
Ina baban naki take?
Ya tafi siyan lemu.
Idan ya dawo ki bashi wannan. Ce wannan abin ya yi girman da ba zai ci ba. Saboda haka ki gaya masa ya same ni a ofis.
Sun gama tsara komai kan aure. Kuma kuma yanzu ya taso ya yi.
Shawarar da zan baka, tunda kana zaune lami lafiya da matarka, bai dace ka ƙara mata kishiya ba. Ka gane?
Amma idan ka duba ka ga rashin mutuncin da baban yarinyar nan Lubna ya mana a ƙofar gidansa. Kai idan kana da zuciya ba yanda za ka koma gidan ka ce za ka auri wannan yarinya.
Abin da nake so kai la'akari a rayuwa, duk abin da za ka yi kana la'akari kana duba hanyar. Kai fa ka faɗi abin da mahaifin yarinyar nan ya mana a wurin ba ka jin in na ja da baya zai iya mun wata fassara?
To, yayi wata fassarar mana kan mu farau. Mu dai mun san ba halin mu ba ne.
Kuma me zai faɗa ya faɗa. To ai ta kuma yarinya ita ma ya kamata ta la'akari da ita. Na ba ta amana ta riƙe ni. Ko ba haka ba? Ita ma kanta in na ce na janye, ita ma za ta iya mun.
Eh, duk da ta yi ma wata fassarar kenan dai.
Aure na ga. Na gode da shawarar ka bani, amma zan yi aure.
Ni dai na fita haƙƙinka. Dama zaman tare kenan. Ka gaya mutum gaskiya ya ki ɗauka.
Ai ba kin ɗauka ba ne. Ko ba haka ba? Kai ce dai shawara ka kawo ta.
Eh, Kike kafa wa kanki masifa da bala'i da kakari na haukan da ba zai taɓa tabbata ba. Wannan zama da kike kina ɓata lokacinki kina wani tunane-tunane da wani zargi da zaki da wani kokwanton yaya za a ba akan wannan al'amari fa ya riga ya ƙare. Kar ki manta abin da aka riga aka yi miki ya riga ya zauna a jikinki. Kuma ko kun san yadda za ku yi da shi, ki sani an riga an yi abin da za a yi. Don haka wannan ɓata lokacin da kike ina ganin ba shi da wata fa'ida.
Yanzu don Allah don Annabi baban ina kake so in sa raina? Za a ce yau zama abin takaici a duniya. Ka tausaya min. Dole in damu kuma dole in samu rashin kwanciyar hankali.
Ka yi sa'a arzikinka ɗaya gatan naka baya nan, amma yau da gatanka yana nan, yau da ka ga yankan ƙauna, da ka ga inda ake wulaƙanci, ake ƙasa ƙasa da mutum, yau da sai na keta ku tunda ba ku da mutunci. Irin mutuncin naku kenan, marasa mutunci, tumaki.
Dakata.
Me za ku ciwo da Allah, me za ku ciwo da makota, abun kunya da kuka shuka?
Saurara ki ji in gaya miki. Wannan magana taki da ita da iska duk ɗaya ne a wajena, saboda wannan magana ba ta isa ta zauna a cikin ƙwaƙwalwata ba, saboda ƙwaƙwalwata ta fi ƙarfin wannan maganar.
Saboda dama masu abun kunya ne ku. Ai dole ba za ka ɗauka ba. Masu abun kunya. Shi ke daidai daga haura katanga sai gindin garuwa na barin abun kunya.
To, Lubna, yanzu kin ga an kai mai.
Na'am.
Alhaji ya amince da magana auren nan. To ni dai babu zan ce sai dai in ce ki riƙe alƙawari.
Insha Allahu zan riƙe ma alƙawarinka kamar yadda ka riƙe min alƙawari.
To, bayan haka kuma insha Allah magabata na za su zo nan da ɗan kwanaki za su kawo kuɗin aure.
Allah ya kawo su lafiya.
Sai kuma da ƙarshe zan gargaɗe ki akan ki haƙuri, kin san ina da mata. So dole fa zamantakewa da kishiya sai ana yi ana haƙuri.
Gaskiya.
Kin fahimta ko?
Ai har in ina son ka, son ka zai sa ya shafa duk irin abin da ta min in ƙyale ta, saboda ba zaman ta na zo yi ba, zaman aure na zo yi ba kuma a kanta nake ba, kowa zaman sa yake.
Wannan Allah ya sa ki dace. Na gode ƙwarai da gaske. To.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangalele gangari ya gashi na kwarara.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangalele gangariya gashi na kwarara.
Mai hankali ba ta gantali, ido da tozali ya yi kyalkyali, ra'ayin da ke can ciki za na bayyana.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangalili gangare ya gashi na kwarara. Ba ni fidda rai, na yaba ƙwarai, in jiki da rai, a gaba da rai. Ba ni ɓata maran ka bare mahar ya gona, ba ni ɓata maran ka bare mahar ya gona.
Sai ba ni tambari kwanta sasari, sana bar jiri dan yi ƙoƙari, za na tausasa duk jika ko dare da rana.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangalili gangare ya gashi na kwarara. Ƙara ji da ni, kai kake da ni, na yi ɗanɗani, san ka zamani. Bai tuka na rera maka kaddaran yabona, bai tuka na rera maka kaddaran yabona. Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangalili gangare ya gashi na kwarara.
Eh, zo mu warwasa, zo ki durkusa, gwiwa har ƙasa, san kina da sa, ran da kin kace kin gudu rai na zanya ƙuna.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangalili gangare ya gashi na kwarara. Na yi arziki, na yi mallaki, zana so jiki, abu saka kaki. Kai amarya an yi mini har da lulluɓina, kai amarya an yi mini har da lulluɓina.
Ga murjaniya ungwara ɗaya, ke sarauniya mai faɗi ɗaya, taimako ki zo ki mini dan ya agaji na.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangalili gangare ya gashi na kwarara.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangalele gangare ya gashi na kwarara.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangalili gangare ya gashi na kwarara.
Ya kamata ki saboda na lura ƙashin ayu ne da ke tun da kika shigo cikin gidan nan mai gidan ya kwanta ba shi da lafiya. Saboda haka ni ma ya kamata in yi kafa kafa da kaina kar a zo a cinye ni.
Ke 'yar talaka, jinin ƙwarangwama, ina so ki sani harbi da gwafar dogo ba ta kaiwa ko ina. Kuma zan gaya miki daga yau ki taka ni a hankali, idan ba haka ba zan ci kwaikwaye ki a cikin gida.
Wa zai ki kwikwiye ni?
Ke.
Za mu haɗu sai na nuna miki.
Ba wani gida zan fita. To Alhaji. To madalla. A ranki daɗe. Abin da nake so ko da Allah ki yi ƙoƙari ki shirya min abinci mai rai da lafiya kuma mai kyau.
Don't worry, in Allah da zaka zo ka da abinci lafiyayye, ai ka da gidan. Na gode.
Sai na dawo.
Shikenan, sai ka dawo. A da lafiya. Bye bye. Baban gida kenan. Sannu ka.
Yawa sannu.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ka Gane baban gida? Ka san dama ni ma fa ban gama karatu na ba aka min aure. To kuma na ga gaskiya kai kana da himma da hazaƙa na karatu.
Gaskiya
Ina so da Allah ka ɗan ban shawarwari akan karatu na don na ɗan samu kar abin da yake kaina ya zube.
To kamar yaushe kenan?
Ba wani abu, ai ni anytime I'm ready. Kawai dai in ka shirya ka mun magana.
Lallai, ƙwarai kuwa. Lallai zancen Maimuna da gaske ne. In ban da halin ɗan akuya ne ya kai shi ya haɗa tarbiyyarsa da na zoman dawa? Aha. Domin su a tsarinsu, duk inda iyayensa suka zauna baya zama a gurin bare raini ya shiga tsakaninsu. Allah ya wadaran ɗan akuya mai baiwa ɗansa abin tarihi.
Wannan irin abu ne kwanan mu nawa don Allah da aure. Ko gama cin amarci ba a baka ce wai za ka yi tafiya, ni gaskiya ni.
Hafsat, abin da nake so ki gane. Kin san na gaya miki yanayin aiki na ne haka. Kuma ni da na saba tafiya in je lokacin da ɗan kaɗan ne, ba wani mai yawa ba ne. Da na saba a baya tafiyar da nake zan je in yi wata 2, wata 3. Amma yanzu saboda ke dole tafiyar na yi ƙoƙari na ga an rage ta koma wata 1 kawai. In na tafi ba zan daɗe ba, wata 1 ne kaɗai ba.
Amma dan Allah su gurin aiki ai sun sani dai kowa ya aure dai ana ba shi hutu dai ko da na sati 2 ne dan Allah wannan.
Hafsat, kin san kuskuren nawa ne. Na riga na karɓi hutu tun kafin a ɗaura aure. Aka zo aka ɗaura aure, aka yi biki, aka zo aka yi wannan 'yan kwanakin, to hutun sai zama ya riga ya ƙare a cikin wannan lokacin. Kuma kin ga tafiya ce ta yanayin aiki, ba ni kaɗai ba ne. Kusan muna da yawa, ba na ga ba me zai hana tafi da ke.
To yanzu dan Allah.
Hafsat, kwantar da hankalinki. Ni yanzu abin da nake so ki gane. Idan akwai wani abu a nan cikin gida, zan ga baban gida nan.
To yanzu me kake nufi? Kana nufin abin da dai za ka yi a gidan nan ai ka san baban gida ba zai iya yi ba.
A'a, no, ba abin da nake nufi. Duk dan wani ko aikace aikace ne na gida, duk abin da na saba siyowa in shigo da shi baban gida zai iya siyowa ya kawo ai. Musamman in ke kika aike shi, me zai hana shi je ya gabatar?
To yanzu dai ka amince kenan komai kama a sa baban gida a cikin gida.
Ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda kusan kullum ma zan yi miki waya muyi magana.
Ba komai. Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
To tunda na gama nuna miki yadda abin yake, ina so zan je in ɗan kwanta don na ga dare ya yi.
What? Ka tafi ina? Wani irin kwanciya a dan Allah mu zauna ɗan ci gaba mana, ka gani yanzu ina ɗan fahimta kuma yanzu a'a a'a.
Kin san dalili? Kin ga ce ƙarfe nawa? Saboda bacci ya yi min yawa a idanuna, kin ga jiya ban fara.
Oh my God. In baccin kake ji? Kwanta a nan kai baccin ka, ni tsoro nake ji, na fi son in dinga jin numfashin mutum a kusa da ni, ka gane irin sai na ji daɗin bacci, amma irin kana jin nan haba da Allah ba.
Wanda abinki, menene na jin tsoro? Ga fa ɗaki na ga naki.
Ni na fi son kawai in dinga jin numfashin mutum kusa da ni. In baccin kake ji sai ka kwanta a nan, ba wani.
Kwanta a gadon naki?
Me a ciki ne? Me yasa kake min haka?
Ba problem.
Sannu.
Binta,
Wai ruwan zafin nake so in kawo maka amma za a kai wuta. Ya jikin?
da sauƙi cewa suke ma fito
Ya iska ba?
sha iska saboda iskar ta yawa.
Yanzu a ce da girmanka a garin nan da ƙimanka da mutuncinka, ya za a yi ka haɗa zuri'arka da ɓataccen jinsi? Eh?
Amma Binta, bai kamata zafin kishi ya sa ki dinga ɓata asalin yarinyar nan ba.
Eh? Wallahi ba.
Ina gida ƙawata Maimuna ta zo ta faɗa min. Yarinyar nan ciki ne da ita, to ni ma na gani da idanuwa na cikin tsayinsa ya kai aka.
Ke kin tabbata kin yi
Wallahi tallahi ciki ne da ita, kuma in faɗa maka da cikin kawo ta.
A ba ai wasan ciki ke. Ciki?
Shi kenan, ai ni nake zama da ita a gidan, na san abin da nake yi.
Ke kin tabbata kin
Maimuna ce ma ta zo ta faɗa mun kuma na gani da idanuwa cikin ya kai haka a tsayi. Da ciki ta zo gidan nan.
Wato sai jiya na auna na auno da na tsaya tsayi na yi tunani. Na yi kuskure kuma na so na yadda dama ta a baya. Ashe tuntuni kina ta nuna min abin nan ga yanda yake na ƙi.
Ai dama na gaya maka. Ka zo ka saki jikinka ana ta nuna maka hanya kana ta kakkaucewa.
Daga jiyan nan dai da na ɗan fara fuskantar yadda hanyar take da na ɗan ji sai na ga hanyar ai ba kuskure a bi ta daidai.
Kai ne dama tuntuni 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 ana ta nuna maka hanya ka ƙi ka gane.
To ai ni tunani na tuntuni da kika ga ina ka wani kauce kauce da waye, wai ina tunanin Abba ne kan ya dawo ya tarar da mu.
Hey, ƙyale shi ƙyale shi. Ai ka san dai ba zai taɓa zuwa ƙasa garin nan ba sai yayi min waya.
Eh, gaskiya ne.
Kuma da gashi gashi a airport kai ne dama mai zuwa ɗauko shi.
Haka ne.
Kawai daga nan sai kawai mu canza fuska.
To hakan ya janyo a yanzu ma na bar abin da nake tare da abokai sai na ce bari in zo in same ki irin ta jiya.
Yaro
Kin gane? Irin ta jiya ne.
ya isa yanzu duk na fahimci komai.
Eh.
Yanzu dai ka zo hannu. Sai na haka dai ka dawo gida.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, me kake jira kuma? Amma ka daina kuskuren shigowa da agogonka ban ɗaki.
Allah ko?
Wanke shi haka zai iya faɗa wani gurin ya zo ya arangama da shi me ya kashi.
Eh, gaskiya ne. Ya zo ya ganki. Gaskiya ne.